This regime will be firm, humane and decisive. We will not condone nor tolerate any act of indiscipline. Any attempt to test our will will be decisively dealt with. For the international community, we ask that you suspend judgment while we grapple with the onerous task of nation building.
A gun wasu al'ummar Najeriya suna kwatanta shi a matsayin mugu azzalumin shugaba, wasu kuwa saɓanin haka suna ganin shi a matsayin mutumin kirki mai gaskiya da amana. Jama'a, barka da warhaka. A wannan bidiyon za mu kawo muku labari ne kan ranar da tsohon shugaban sojin Najeriya Janar Sani Abacha riga mu gidan gaskiya. Janar Sani Abacha dai janar ne a rundunar sojin Najeriya wanda ake damawa da shi a yawancin al'amuran shugabanci a ƙasar. Tarihi ya nuna cewa yawancin juye-juyen mulki da aka yi a Najeriya akwai sa hannun shi a ciki, amma banda ɗaya tak na Mejo Chukwuemeka Kaduna Nzeogwu, wanda shi ne ke zama juyin mulki na farko da ya gudana a watan Junairun shekaran 1966. Wasu na ganin Abacha a matsayin soji mai haƙuri wanda baya gaggawa na zama shugaban ƙasa, amma dai ya kafa ido akan shugabanci. Sai a shekaran 1993 ya samu dama ya kuma ture shugaban riko na wancan lokacin, Chief Ernest Shonekan, inda ya shugabanci Najeriya har zuwa watan Yunin shekaran 1998 kan Allah ya masa cikawa. To sai dai mutuwan nashi ya janyo cece-kuce, inda wasu suka ce wata ce aka ɗauko daga ƙasar Indiya domin jin daɗin Abacha, sai ta yi amfani da wannan damar ta sanya mishi guba. Yayin da wasu kuwa ke cewa abokin shi ne na kusa da shi ya kashe shi. Wasu kuwa suka ce jami'an sirri ne aka yi hayarsu suka zo Najeriya suka bi tawagar Yasir Arafat na Palestine. Daga ƙarshe kuwa wasu suka ce Abacha ya yi mutuwa ne na fuju'a, na ba zato ba tsammani. To koma menene gaskiyar wannan labari? Janar Sani Abacha dai ya rasu ne a ranar 9 ga watan Yunin shekaran 1998. Wannan shine ya kawo ƙarshen rayuwa da kuma gwamnatin shugaban mulkin soji da aka fi tsoro a Najeriya. Sahihin labarin rasuwar Abacha wasu na ganin zai samu ne kawai a wajen dogarinsa Mejo Hamza El Mustapha. A wani hirar Chuks Okafo na jaridar This Day da dogarin Janar Sani Abacha, Meja Hamza El Mustapha, mai taken "Ta yaya Abacha ya rasu?" A cewar El Mustapha, lafiyar Abacha ya fara taɓarɓarewa ne a ranar 7 ga watan Yunin shekarar 1998 a filin sauka da tashin jirage na babban birnin tarayya Abuja, jim kaɗan da ya gaisa da ɗaya daga cikin sojoji da ya rakiyar Yasir Arafat na Palestine. El-Mustapha ya ƙara da cewa bayan gaisawa da Abachan ya yi, na lura da sauye-sauye a kan lafiyarsa, sai na yi gaggawar sanar da mai tsaron shi, Laftanar Kanal Abdallah, inda ya shawarce mu mu sanya ido a kan shi. Da yammaci ne sai likitarsa ya zo ya masa allura, daga nan ne ya shawarce shi da ya samu gajeruwar hutu. Sai El-Mustapha ya ƙara da cewa, na bar fadar shugaban ƙasa domin na je gida na huta. Kawai da misalin ƙarfe 5 na asubahi, masu gadin Abacha suka zo suka sanar da ni cewa jikin Abacha ya ta'azzara. Daga nan ne a gaggauce na zarce zuwa ɗakin shi, inda na same shi a gefen gado yana kalin numfashi. Nan take sai na kira likitan shi mai suna Dr. Wali. Cikin mintuna 8 sai kawai gashi nan ya iso. A gaggauce ya ba shi allura guda biyu, ɗaya a zuciya, ɗaya kuwa a wuyarsa, amma ba tare da ganin wani sauyi ba. Nan take jikin Abacha sai ya yi sanyi. Dr. Wali ya ce da ni, Abacha fa ya amsa kirar mahalicci. Hamza El Mustapha ya ƙara shaida wa jaridar Jisde cewa labarin mai gidana ya rasu a wurin 'yan mata ƙarya ne tsagwaranta. Sannan kuma labarin da ake yayatawa na cewa mai gidana ya rasu ta hanyar cin guba a tufa shi ma ƙarya ne. Nan da nan Fayil Mustapha ya fara kiraye-kiraye ta wayar tarho.
Ga manyan jami'an soji na wancan lokacin kan menene mataki na gaba da ƙasar za ta ɗauka. Nan da nan aka kira ganawar gaggawa domin ayyana wadda zai gaji Abacha da kuma yadda za a yi jana'izarsa. A ƙarshen ganawar dai an ayyana Abdulsalami Abubakar a matsayin magajin Abacha a wancan lokacin. Oji Ogbonnaya Oji da ke zama wakilin Rediyo Najeriya a fadar shugaban ƙasa a wancan lokaci ya bayyana wani littafin shi mai suna A Cikin Fadar Shugaban Ƙasa cewa abun da ya biyo baya shine kai Abacha mahaifarsa a Kano a yammacin ranar domin jana'izarsa. Oji ya bayyana a shafin littafin na 145 cewa bayan mun gama shiga jirgi, saura tashi, sai Abdulsalam Abubakar ya yi tambayar cewa ina gawar take, sai aka ba shi amsar cewa gawar na bayan jirgi. Nan take ya ce, "A'a, a'a, ku shigo da shi cikin jirgin nan take." Oji ya ci gaba da cewa gawar wanda baya cikin makara an ajiye ta ne gaba da kujeran da nake. Bayan da muka tsoma tafiya a sararin samaniya, duk lokacin da jirgin ya motsa sai gawar ta girgiza har kafan marigayin ta fito waje. Jirgin da ya ɗauki marigayi Sani Abacha ya sauka a Kano, inda aka ɗauki gawar a cikin mota zuwa babbar masallacin Juma'an Kano. Sai dai an yi sallar gawar ne a masallacin da Abacha ya gina, kuma an binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tsara da misalin ƙarfe 10 na safiya na washe garin. A gun wasu al'ummar Najeriya suna kwatanta shi a matsayin mugu azzalumin shugaba, wasu kuwa saɓanin haka suna ganin shi a matsayin mutumin kirki mai gaskiya da amana. Matarsa Maryam sun haifi 'ya'ya takwas da shi. To sai mu ce Allah ya ji kan magabata.